من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، yan uwa musulmi da muke cikin wannan masallaci Masjidul Muhajirin a wannan mazauni na Dan Tudu, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon mu zamana a cikin wannan lokaci ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihina. Yau muna ranar Juma'a, rana 8 ga watan Zulhijja, ga watan Almuharram, shine wata ɗaya na ɗaya na musulunci. Hijira ta Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1435, yana daidai da 31 ga watan 10 miladiya ta Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2014. Da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala muke biye da wannan littafi na Riyadus Salihina, kuma muna cikin babin da malam ya samu suna babu istihbabil tabshiri wa tahni'a bil khair, babe mai nuna an so, ya halitta a yi albishir ga mutum da abun da yake mai kyau, wa tahni'a da kuma murna da abun da yake na alkhairi. Muka zo har muka shigo cikin babe, muka zo hadisi na 100, shine hadisi Abu Musa al-Ash'ari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To muna cikin hadisin Shumasata, ya ce hadarna Amr bin al-As. Wa an Abi Shumasata qala hadarna Amr bin al-As radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqil mauti fabakha tawilan wa hawwala wajhahu ila jidari faj'ala ibnuhu yaqulu ya abatahu ama basharaka rasulullahi bikaza, ama basharaka rasulullahi bikaza. Fa aqbala biwajhihi faqala inna afdal ma nu'idu shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yace inni kuntu ala adbaqin thalatha laqad ra'aytuni ma ahadun ashadda bughdan li rasulullah minni wala ahabba min an akuna qad istamkantu minhu fa aqtaluhu. Wannan kenan. To shine a lokacin nan sai Abu Sumata an Abi Shumasata yace hadarna Amr bin As. Shi Ibn Shumasata yace mun halarci, yana me yake nema? Hadisi na son ya karantar da mu halaccin a yi albishir ga mutum da wani alherin da ya samu ko wani abin da ya kubuce mai ya dawo. To halaccin a yi albishir ga mutum shine yake gwada mana. A lokacin ne ya ce Ibn Shumasata ya ce hadarna Amr bin As, mun halarci Amr dan Asi radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqatil maut, yana cikin magagen mutuwa.
Babaka ɗawilan, sai Amr bin As sai ya kuka, kuka mai tsawo. Wa hawwala wajahu ila jidari, sai ya juyar da huskar shi zuwa bango, kenan ya juya ya ba su baya. Faji al ibnuhu ya qulu, sai ɗan shi ya shiga na ce, ya abtahu, ya baba, amma basharaka Rasulullah, shin manzon Allah ba ya maka albishir da aljanna ba? Amma basharaka Rasulullah, manzon Allah ba ya yi maka albishir ba? Fa aqbala bi wajhihi, sai ya huskanto da huskar shi, sai ya ce, inna afdala ma nu'iddu shahadatu Allah ilaha illallah, mafificin abin da muka yi tattali, mafificin abin da muka riƙe shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu wanda ya cancanci abauta masu Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma abin da muka riƙe shine shaidawa lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sai ce to yanzu me yake mu kuka? Ya ce nan mai hadisi karantar da mu manzon Allah bai maka albishir ba. To wannan shine abin da babu ki karantar da mu, halaccin ayi albishir. Wane albishirinka, matakka ta haihu, wani albishirinka, kazanka ya samu, wani albishirinka, wane ya zo. Wannan shine akwai halaccin ayi wannan. Sannan kuma in aka samu alkhairi akwai halaccin ayi murna, murna da ta dace da shari'a, ba murna ta saban Allah ba. To shine abin da ya karantar da mu. Shi abin da ya sa shi a murkuka gashi nan, sai ya ce inni qad kuntu ala adbaqin salasa, ya ce na kasance a bisa wasu halaye guda uku, halaye guda uku wannan kahin ya musulunta. Ya ce laqad ra'aytuni ma ahadun ashadda bughdan li rasulillah minni, ya ce na san kaina babu wani mutum, babu wani mutum, Allah Allah dan tafi nan wajen aful ɗin nan, babu wani mutum wanda yake mahi kyama abin nan gare shi. Ya ce babu wani mutum wanda ke tsananin kiyayya da manzon Allah kamar shi. Sai ya ce wala ahabba ilayya, sannan babu wani mutum nan, babu wani mutumin da ya soyuwa gare shi kamar mi min an akuna qadistamkantu minhu, a ce dai ya samu manzon Allah fa qataltu, in kashe shi. Yace babu wani mutumin da ya kyaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan babu wani mutumin da ya son da dai ya sami iko da ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Amr bin al-As gabanin ya musulunta. Sai ya ce falau mutu ala tilkal hali la kuntu min ahlin nar, ya ce da na mutu a bisa wannan halin, ya ce la kuntu min ahlin nar, ya ce wallahi da na zama cin yan wuta. Wannan shine abin da yasa yake kuka. Ya ce falamma ja'ala Allahu islam fi qalbi, yayin da Allah ya sanya musulunci a cikin zuciyata, ataitun nabiyya fa qultu ibsut yaminaka fal ubayyaka. Yace a lokacin nan sai na zo ce maza da shi da mana hannunka in yi mubayi'a da kai, fal yubayi'ka, in yi mubayi'a da kai. Fa basada yaminahu sallallahu alaihi wa sallam fa qabartu yadayya. Yace manzo Allah sai shin hida hannuwa ne, sai damƙe hannuwan manzon Allah da hannuwana. Fa qala ma laka ya Amru, sai manzo Allah ce me yasa maka ya kai Amru? Qultu ce aradtu an ashtarida. Ala tashtardu maza? Sai ya ce ina ne in yi sharɗi manzon Allah. Sai ya ce me za ka sharɗanta? Qultu ce an yi gofara li, in a yi gafara gare ni. Kenan misali kenan yanzu musulunci ya zo ga Amru bin As, wannan kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ma alimta anal Islama yahdi ma kana qablahu, shin baka san musulunci ba yana roshe abin da ya zama gabanin shi? Kenan abin da yake nihi musulunci na roshe duk abin da ya zo gabanin shi. Kenan misali duk abin da mutum ya yi ba musulmi ba, to in yan musulunta musuluncin nan ya roshe. Duk illolin shirka da kahurci da sauransu, duk ba kaba'ir ake magana ba ma, duk wanda mutum yana kahuri yayi, to in ya musulunta musulunci ya goge wannan abin.
In yanzu a ce akwai shugaban mushrikai baki ɗaya, to lokacin da ya musulunta ya bar shirka ya yi kalmar shahada, musulunci ya goge wannan abin baki ɗaya. Don haka ma aka hana ba ma kafirci ba ko kaba'ira laihi mutum ke yi mai girma, in aka hana shi, in ya hannu ya tuba ya bari ya ji wa'azi, to haramun ne a tado wannan zancen a cewa na da nan kai kaza ne, kai kaza ne. Sai in shi ne ke son ya yi ma wani wasiya ya ce lokaci kaza mun yi abu kaza, mun yi abu kaza, ba mu ci riba ba, don haka dawo ka bauta ma Allah. Wannan akwai halarci wannan mutum shi, amma a mai bayani don gori a ce sa'an na ai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, alhali ya tuba ga wannan abin haramun ne. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shar'anta, sai ya ce wannan, sai ya ce ba ka sani ba, a ma alimta annal islama yahdim ma kana qablahu, musulunci na roshe duk abin da ke gabanin shi. Sannan wa annal hijrata tahdim ma kana qablaha, hijira tana roshe abin da ke gabaninta. Wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu, al hajji ya roshe abin da ke gabanin shi. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulullah, sai ce a lokacin nan babu wani mutum da ya soyuwa gare ni daga manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gama biyu. Wannan shine ake buƙata ga musulmi. Ba mamaki lokacin da mai karatu mai wa'azi yake shansharo wa'azi, shi dan ya sa ma kiyayya da wa'azin da mai wa'azin, sannan kuma daga baya Allah taimake ka ka gane gaskiya mai wa'azin nan, kamar yadda galibin sahabbai haka ya tabbata, suna makiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka dawo masoya ga manzon Allah. Can da shi Amru babu wanda ya hishin manzon Allah, amma daga baya sai zan ba wanda ya hiya so manzon Allah, har dai aka kai Amru bin As yana cikin yan aljannar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da aljanna. Kun ji wannan? Sai ya ce wala ajalla fi aini minhu, bayan soyin shi da manzon Allah babu wani mutum mahi girma a cikin idanuna daga manzon Allah. Wa ma kuntu atiku an amla'a aini minhu ijlalan lahu, ya ce hamma na kasance ba ni iya cika ido na da manzon Allah dan girma ga manzon Allah. Kuna ji tsaba san shi da manzon Allah, hamma bai iya cika ido nai da manzon Allah, manzon bai iya kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Walau su'iltu an asifahu ma da ma da ya ce da an ci in kamanta manzon Allah da ba ni yawa, dan mi? Dan bai kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce ma kuntu udiku an amla aini minhu ijlalan lahu sallallahu alaihi wa sallama, amma ya kai bai yiwa gare ni in cika idanuna daga manzon Allah ijlalan lahu, dan girma ga manzon Allah. Walau su'iltu an asifahu, da dai an tambaye ni in kamanta ya kamannin manzon Allah, ya ce ma daqtu, ce da ban iyawa, li'anni lam akun amla'u aini minhu, dan ni ban taɓa cika idona da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce walau mutu ala tilka hali la rajawtu an akuna min ahli aljanna, summa wallina ashiya'a ma nadari ma hali fiha. Kun ji abin da abinci ya ce a lokacin nan, ya ce to wannan kenan, walau mutu ala tilka hali, da na mutu a bisa wanga halin, la rajawtu an akuna min ahli jannati, da ina kamna in zama cikin yan aljanna. Yace summa wallina ashiya'a, sannan aka jibinta mana wasu ababuwa, ma adari ma hali fiha. Me ababuwa? Dukiya aka ba mu ta duniya, ban san menene hali na a cikinta ba. To kun shi abin da Amru bin As yake makuka gehen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mai albishir. Nan me muke nema cikin hadisi? Cewa a ma basharaka rasulullah bi kaza, a ma basharaka rasulullah bi kaza, babe mai magana halaccin istihbabi yin anso yin mi yin albishir da abu wanda yake mai kyau da kuma murna ga abin da yake mai kyau. Sai ya ce amma ana fa'iza ana mitu fala tashabani ana'ihatun wala narun, fa'iza dafantumuni Fashinnu alayya turaba shannan summa aqimu hawla qabri qadara ma tunharul jazur wa yuqsamu lahamuha hatta asta'anisa bikum wa anzur bima arji'u bihi rusul rabbi. Rawahu Muslim. To kaji asar ɗin da aka samu na tsayawa gindin kabari a roƙa ma mai matacci gafara, Allah shi mai gafara. Kun ji wannan? Wannan kenan. To shi kenan, a lokacin nan sai yake cewa amma ni yanzu idza ana mitu, yace har in dai na rasu, fala tashabani na'ihatun, mai kukan wayo ta kanta kada ta bincikar ta bi ni. Kun lura kenan, kada ta zo gidan shi mai kuka ta wayo ta wayo kanta an mata mutuwa. Wala narun, kuma kada a bi shi da wuta. A jahiliya akan ɗauka wuta ga kasake a zuba turare ana tahiyya makabarta. Sai ya ce ka a mashi wannan. Kun ji wannan? Nan yanzu muke karanta cikin hadisi akwai hukunce hukunce da yawa. Wannan kenan. Wannan sannan akwai gaskiyar lamari da kuma gaskiyar imani, halaccin albishir dai da aljanna. Bayan wannan sannan kuma gami gashi irin yadda yake maƙiyi ne ga manzon Allah, amma daga baya ya dawo ba wanda ya kai san manzon Allah. So ya kai matuƙar so wanda har baka iya kallon masoyinka. So ya kai matuƙar so wanda hadda baka iya kallon masoyinka, balle ka kamanta masoyinka ka ci ga irin kamannin shi dan tsaba kamna da kai da shi. Sai ya ce to lokacin da nan mutu, ya ce yanzu an shi mutu wani abubuwa, sai to yayin da na mutu kan mai kuka ta zo wajen gawata, sannan kada a raka ni da wuta. Ya ce fa'iza da fantumuni, yayin da kuka turbuɗe ni, fashinnu alayya turaba shannan, ku zuba ƙasa gare ni zubawa. In mutum ya rasu aka rihe shi, to manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana a ta da ƙasa daidai ta wuce ɗani guda haka. Ina aka ta da kabari aka rihe mutum, ba lalle ba ne sai an tara mai ƙasa ta baki ɗaya. A'a, sannan ba a makabari soro. Da kun yi makabari soro, ko dai kun zama 'yan bid'a ne ku, ko kuma jahilan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A lokacin nan dai kun saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kenan. Dan kenan me ake ma kabari? Abinda ake ma kabari kenan, ƙasar da ke bisa kabari baje ta ake yi ka kabari ya tsawo. Wannan kenan. To wannan kenan. Sai ce sannan sun maqimu haula kabari, sannan ku tsaya gehen kabari na kadar ma tunharu jazurun, walwalan za a soke raƙumi a heɗe, wa ya asumu lahamuha, a rabe namanta. Gane nan me yake ni? Yana nihin da a'a dan ba a yi haka rishin ba, a'a yana nihin da a tsawaye ta tsayuwa wurin kabarin shi hatta anisa ko hatta asta anisa bikum, haɗin ɗebe kewa da ku, hatta asta anisa bikum, haɗin ɗebe kewa da ku. Wa anzura bima uraji'u bihi rusul rabbi, sannan kuma in ga menene zan maida ma manzannin ubangiji na da amsa sun tambaye ni. Nan da yace shannu ɗin nan sabbu qalilan qalilan, wallahu subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da malam manzara sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. To kun ji inda ka samu inda za a tambaye ka hadisi ne wannan ruwaya ta Muslim ko ba haka ba? Kenan asar ne na sahabi shine Amr bin As, kuma ba lalle ba ne sai an yi tsayuwar da za a yanke raƙumin, amma ana so in aka ƙare rihin matacce a tsaya wurin kabarin shi. Bayan an tada kabarin, ka a tada kabari a mai tsini, ba a tada kabari a mai soro na ƙasa. Kun ji wannan? Bayan wannan sannan aka yi wannan, to sannan sai a zo a yi addu'a. Kowa ke yi, ba wani ke yi badawa ba, wasu na ansa. Ba ci ake gawa ta malami addu'a ba, ya ce a yi salati ga annabi, a karanta sura kaza kaza. A'a, manzon Allah take istaghfiru li aqikum wala ana yus'alu, ku nemi gafara ga dan uwanku yanzu nan za a tambaye shi. Ku nemi gafara ga dan uwanku yanzu nan za a tambaye ya. Idan kaga sai a kama Allah ka yi mishi gafara. Wasu aulul tasbita, Allah ka ba shi dama ya ba da amsa. To da liman da ladan da na'ibi da sarki da talaka, kowa ka zai ci nan ba wanda ya yi wani. Allah ka yi mai gafara, Allah ka sa ya ba da amsa in aka tambaye shi. Wannan suna ake gabatar da su gindin kabarin mutum, a shigar da shi ta hawan ƙafafuwa yadda ɗa In za a hawo shi yake tawowa ta kai, to haka nan ne ake hiddo shi ta kai yake shiga kabarin shi. Ba ajiyewa ake daga yamma ba a ɗauko a kaɗa, wajen daga arewa ake ajiyewa, wajen kabarin ƙafafu, wajen ƙafafun kabari, sai a ɗauko shi a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi, sai a zura a cikin kabarin shi. Dan aka ƙare aka baje kabarin ba a mai soro ba, sai a ɗan yayyafa ruwa sama sama, sannan sai to jama'a duk kowa ya tsaya ya nema mai gafara ga Allah tabaraka wa ta'ala, yanzu nan za a tambaye shi. To sannan sai a ta yi wannan yayi wannan yayi, kowa na yi, ana ƙare gwalgwadon ba lokaci aka ƙare, shikenan mai gawa a mai ta'aziyya, sannan a bada baya, ana bado baya sai a tada shi. Yana jin tahiyyar takalma yan rakiya, za a mai tambayoyi guda uku: man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Wannan kenan za a tambaye shi waye ubangijinka, man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Wannan za a tambaye shi, in ya bada amsa shi kenan ya ci nasara. To amma abin mamaki yanzu yan uwa, ku diba yadda ake riƙe mutum. In aka sa mutum cikin kabarin shi, kai da ka kalla aka mai da ƙasar nan, ka tabbatar da mutum ko da rai an ƙare da shi, ko da rai ne an ƙare da shi. Amma irin wannan na gitto mutane babu tausayi. Abin da muke kallon na babu tausayi gehen wannan, yanzu abin da ke ɗan tasowa ga mutane kuma gehen maluma, wanda insha Allah za mu ɗuma mu bayanai gehen shi, radda ma muka sake gani kwa da kwa, to sai mun gayi mutum ko wa sa shi. Malam Ibrahim, kana ji? Sihiri, sihiri galibi yanzu mutane ke da shi makabarta malam. Sihiri, sai mutum ya tai da sihirin shi na asiri makabarta, sai ga mutum na ƙoƙarin rungumar gawar da ba tashi ba, ba ya da alaƙa da gawai, ba wani abu ne ba, sihiri ne ke cikin aljihu ne. Wajen ƙoƙarin gina raman nan, wajen mai da ƙasan nan, ya samu dai inda ya ƙoƙari ya gama mataccen da sihirin shi. Kun ga wannan abin da ke akwai kenan yana faruwa ga mutane. Cikin 'yan kwanukan nan an kai rihin wata tsohuwa, mun ga wani ƙato da wani malami, malamin ɗan Tijjaniya ne, ƙaton kuma ɗan iska ne, ko ba gaba bai da alaƙa da wannan gawai, amma ya yi kato kato bisa ga wannan, ya daddwage bakin ya shi dai, ashe asiri ne ga hannun shi. Me yake buƙata? Ya je hwaya cikin kabarin. Ana nan ana nan haka aka yi, da ya sami ya biya buƙatar shi, ya je asirin cikin kabarin, shikenan mai addu'a zo da addu'a, sai ja da baya, sai kewaya, sai tar da malamin nashi na zamne, sai ya ce mashi an gama. Sai malamin ya girgiza kai, ta yi kyau kenan. Kaga me suka yi? Sun zo ne rakiyar gawa da malamin da katon shi nauhi da sihiri dan sa cikin kabari. To galibi yanzu haka na mutane ke mutum zama kabarta, akwai wanda ke tada asirin mutum a bashi a ce ya ta in ya kabari mai huda ya je ya liƙe hude, wani kuma a baka a ce maka a wannan kabarin sabo cikin shi zaka je ka sanya. To shine sai muka ga wannan malamin da wannan ɗan iskan ƙaton nashi sun tabbatar da wannan cikin satin nan. To kaga wannan nabi kenan. Kuma kwanakin baya ma mun ga shi wannan ƙaton ga kabarin haka ya zo ya irin wannan bi kenan. To yanzu muka sake ganin shi na uku, to sai mun ga kowa ya shi. To ba ka ba. To da ai wulakanci ne, uwan mutane uban mutane ya mutu suna kuka suna juyayi, kai gurinka a ce ka ɗauki abin nan asiri ka kai kasa cikin kabari, kana zuwa shigantaka, mutum na zuwa ta girbutu, yana zuwa kamar yana kama aikin gawa, amma alhali ƙarya ce ke yi. Laya ta yana nan mace ko ƙodago ne ko kwalba ta ko minan shi, me ke so ya kawo da idan mutane wajen turo ƙasa da hannu ne, ya ingizo asiri ne, ya danne buƙatar ta biya. Duk irin abin da ya kallo ga matacce ya samu rahama bai samu ba, mutum baya gani. Wannan ya kai a bakan ciki kuma ya kai tsaba kahurce ma Allah tabaraka wa ta'ala. To wa'annan su ne. To shine wannan sahabi shine sai ka wannan ya ce ku tsaya wurin kabari na gwalgwadon a yanke raƙumi a raba naman shi. Wannan shine halacci duk wata addu'a da za a yi ga matacce. To wa ce addu'a ta sunna wadda manzon Allah ya ce wurin kabarin matacce a roƙa mai Allah ya ba da amsa ya ka tambaye shi, ya roƙa mashi Allah ya gafarta mashi, ana tambaye shi sai ba labari. Kun ji wannan, wannan shine ke tabbata, wannan kenan. To wannan babe Ya ƙare. Shine babe mai magana mi halaccin yin albishir ko mustahabbancin yin albishir, ko mustahabbancin yin albishir da kuma yin murna da abu wanda yake na alkhairi. Yanzu baban mu na gaba shine babu wada'i sahibi wa wasiyyati inda firaqihi li safarin wa ghairihi wa du'a lahu wa talabi du'a minhu. Shi ka wannan babi yana karantar da mu wada babu wada'i sahibi, babe mai magana yin bankwana da aboki. Yan abokinka ya zo zai tafiya barka, ku yi bankwana. Bayan bankwanan nan, towa ne Allah ya haɗa huskokinmu da alkhairi. Wa wasiyatihi, da kuma yi mashi wasiya, towa na ka zo mun zamana daidai da kai, wa na kai tsoron Allah cikin lamarinka. Ina ake wannan? Inda firaqihi li safarin, lokacin da ake rabuwa da shi zai tahiya. Abokinka aka ce a sahib, aboki ko dan uwa ya shigo wanda zai yi balaguro ko kuma wanda ya ziyarce ku zai tahiya shi, to akwai halaccin a mashi a raka shi a yi banki.